Takaitattun labarai daga Asan News. A cikin labaran za ku ji cewa tsohon ministan shari'a Abubakar Malami SAN ya samu beli. Gwamnan jihar Gombe ya amince da sallamar hadiminsa. Rundunar 'yan sandan Kano ta cafke wani matashi da ake zargi da aikata fashi da makami. Sarkin Dawaki Babba na Kano ya caccaki Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. To sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran tare da ni Auwal Fage. Wata babbar kotun birnin tarayya Abuja ta ba da belin wucin gadi ga tsohon ministan shari'a na Najeriya Abubakar Malami SAN a shari'ar da hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa da aikata laifukan kuɗi ke gabatarwa a kansa. Mai shari'a Bello Kawu ne ya yanke wannan hukunci yayin da yake sauraron ƙarar da aka shigar a gaban kotun, inda ya amince da bayar da belinsa bisa wasu sharuɗa da aka riga aka yi la'akari da su tun da farko. Kotun ta amince da belinsa ne bisa sharuɗan da suka haɗa da miƙa fasfonsa na tafiya ƙasashen ƙetare da kuma ɗaukar lamuni ta hannun masu tsaya masa su biyu, kamar yadda hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC ta tanada a baya. A nan kuma gwamnan jihar Gombe Muhammad Inuwa Yahaya ya amince da sallamar ɗaya daga cikin mataimakansa Adamu Abdullahi Danko, mai bashi shawara na musamman na biyu kan harkokin cikin gida, tare da wasu mutane uku, bayan kammala bincike kan dukan da suka yi wa wani kansila Abdulrahman Abubakar Sharif, kansilan mazaɓar Shamaki a ƙaramar hukumar Gombe. Wannan mataki na cikin wata sanarwa da babban daraktan harkokin yaɗa labarai na gwamnan Ismaila Uba Misilli ya fitar. Sanarwar ta bayyana cewa sakataren gwamnatin jihar Farfesa Ibrahim Abubakar Njodi shine ya isar da shawarar bayan kafa wani kwamiti na musamman domin binciken lamarin. A jihar Kano kuwa, rundunar 'yan sandan jihar ta kama wani gawurtaccen wanda ake zargi da aikata fashi da makami mai suna Abba Aliyu da aka fi sani da Abba Fiya, biyo bayan gaggawar amsa kiran neman taimako da aka samu a rukunin gidaje na unguwar Hausawa a cikin birnin Kano. Rundunar ta bayyana haka ne ta cikin wata sanarwa da jami'inta na hulɗa da jama'a CSP Abdullahi Haruna Kiyawa ya fitar. A dai jihar Kano, Sarkin Dawaki Babba Alhaji Aminu Babba Ɗan Agundi ya caccaki jagoran Kwankwasiyya Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso bisa shawarar da ya bayar na janyewa Mai Martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero jami'an tsaro da suke gadinsa. Alhaji Aminu Babba Ɗan Agundi ya ce rikicin masarautar Kano na gaban kotu, don haka Kwankwaso ba shi da hurumin da zai tsoma baki a ciki. Haka kuma ya ƙara da cewa kotu ita ce ta tabbatar da cewa Alhaji Aminu Ado Bayero sarki ne, don haka babu wanda ya isa ya janye masa jami'an tsaro.
Wannan magana da ya yi magana ce ta shirme. Waye shi zai ga sarki a Kano? Gwamnati kanta da ta ce ga yadda take so, ga kuma wanda suke so ya sarki. Ai mun yi ƙara, kuma shari'a ta ce Lamido Sanusi ba shi ne sarki. Shi awa zai ce sarki ɗaya muke da shi a Kano. Yau sun rushe tsari da mutuncin sarauta a arewan Najeriya. Kowaye ma ya sarkin Kano a yanzu sun lalata tsarin, sun ci mutuncin sarauta, sai dai Allah ya kawo mana mafita kuɗin, amma sun cuci sarauta a arewa. Gwamna shi ke da iko yanzu, ba shi ba. To ko da gwamna ne ya ce wannan shi ne sarki, mu ko muka ce ba mu yarda, muka je kotu, gwamnan kansa ba kotu ce ta ce shi ne gwamna, ba shari'a muka je ba, ko 'yan siyasa suka je akan lokacin da aka ce shi ba gwamna ba ne, amma kotu ta ce shi ne. So akan zaman shari'a muke. Shi yana da iko ya ce wa kwamishinan 'yan sanda ga abin da zai yi. Sarkin Kano Aminu Ado Bayero, kotu ce ta ba shi wannan tsaro. Aminu Ado Bayero shine sarki, ba sarkin da suka domin kwamishinan 'yan sanda ba yaransa bane, ba yaron kowa bane. Yana zama ne a matsayinsa na kwamishinan 'yan sanda, kuma aikinsa zai yi kamar yadda ya kamata. Mun su ba su sani ba. 'Yan sanda da suke tsara Aminu Ado Bayero a yau, su suna sati duty, su ba su sani ba. Abinda shugaban kasa ya ce irinsa shi Kwankwasa a janye musu tsaro saboda a maida tsaron nan inda ya kamata, dan bai san dokar da ta sa aka sa wannan tsaro ba ne.
Wannan dambarwa dai na zuwa ne a daidai lokacin da gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya ƙaddamar da rundunar tsaron cikin gida ta matasa 2,000 waɗanda za su yi aiki a faɗin ƙananan hukumomi 44. Labaran kenan.